Gwamnatin tarayya a halin yanzu ta ce batun da ya shafi kalaman ɓatanci a kafafen yaɗa labarai sun zo ƙarshe. Abubuwan da ya kamata yanzu a mai da hankali a kai shine a tabbatar da cewa 'yan Najeriya suna girmama kowane ɓangare, daga kudu ka fito ko kuwa daga arewacin Najeriya ne. Abin da ake buƙata kawai a halin yanzu shine haɗin kan Najeriya domin tabbatar da cewa an samu abin da ake nema. Ana ci gaba da fashin baki kan harin da aka kai wa shalkwatar hukumar EFCC ta ƙasa a babban tarayya Abuja. Wasu na kallon wannan hari da aka yi an yi domin ganin cewa ana yakar cin hanci rashawa a Najeriya. A don haka akwai buƙatar waɗanda suke yaƙi da cin hanci rashawar su ma a yaƙe su. To ko me zai tabbata a nan gaba? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 161 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin wayannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Mukaddashin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya ce gwamnati za ta fara ɗaukar amfani da kalaman nuna ƙiyayya a matsayin ta'addanci. Osinbajo ya bayyana haka ne a lokacin taron kwamitin kula da tattalin arziki na ƙasa da ya gudana a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ya ce rashin maganar da shugabannin al'ummomin Najeriya ke yi game da halin rashin tsaro a halin yanzu ya zama wani babban ƙalubale, lamarin da ya ce zai iya zama tamkar amincewa ne da halin da muke ciki. Farfesan ya ƙara da cewa dokar nan ta hana ayyukan ta'addanci ta shekara ta 2011 ta bayyana ta'addanci a matsayin duk wani aiki da aka yi da nufin musguna wani ko wata da niyyar cutar da su ko cutar da Najeriya. Osinbajo ya ba da misali da cin hancin da aka tafka a ɓangaren tsaro na Najeriya, wanda ya ce ya taimaka ainihin wajen ƙara wa masu tada ƙayar baya ƙarfi. Yana mai cewa yanzu lokaci yayi da za a ɗauki mataki a aikace maimakon fashin baki da fatar baki. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ya rantsar da sababbin kwamishinonin zaɓe tare da aika su a jihohi daban-daban domin kama aiki. Daga cikin sababbin kwamishinonin kuwa akwai Dr. Asama'u Mai Kuɗi, tsohuwar ma'aikaciyar kwalejin kimiyya da fasaha da ke Kaduna, da Sadiya Abubakar Musa da Mr. Samuel Debo. Sauran sun haɗa da Farfesa Riskuwa A. Shehu da Barista Kashim Gana Gaidam da Jibrin Ibrahim Zarewa da Abdulganiyu Alayan Karaji da Farfesa Sam Igu da kuma Barista Mayak A. Igini. Farfesa Muhammad Yakubu ya shawarci kwamishinonin da cewa kar su nuna gazawa a aikin su, inda ya ba su tabbacin cewa zaɓen shekara ta 2019 sai ya fi na shekara ta 2015 kyau da inganci. Mukaddashin shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC Ibrahim Magu ya ce babu abin da zai razana su dangane da harin da wasu 'yan bindiga suka kai ofishinsu da ke Abuja. A wurin zantawa da ya da manema labarai, Magu ya ce harin zai ƙara ƙarfafa musu gwiwa akan ayyukan da suke yi na kwato dukiyar talakawa da barayi suka yi rubda ciki akai. Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun kai harin ne da misalin ƙarfe 5 na asubahin ranar Larabar da ta gabata, inda suka buɗe wuta akan ofishin da ke unguwar Wuse suka kuma lalata motoci kafin jami'an hukumar su fatattake su. Yanzu haka dai ofishin na EFCC yana gudanar da bincike akan mutane da dama, ciki kuwa har da 'yan siyasar da ake zargi da aikata irin waɗannan laifuffuka. Mukaddashin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya ƙaddamar da tare da rantsar da mutane 15 daga cikin 22 da amince da su a matsayin manyan sakatarorin dindindin a gwamnatin tarayya. Waɗanda aka rantsar kuwa sun haɗa da Ihoriya Georgiana Ikoma daga jihar Abia da aka tura a ofishin sakataren gwamnatin tarayya, da Akpan Edet Sunday daga jihar Akwa Ibom da aka tura a ma'aikatar masana'antu, kasuwanci da zuba hannun jari, da Anagbegbu Efioma daga jihar Anambra da aka tura ma'aikatar mata. Sauran sun haɗa da Walson Jack da Yar Didi Esther daga jihar Bayelsa a ofishin shugaban ma'aikata, da Gbeke George Isu daga jihar Cross River a ma'aikatar yaɗa labarai da al'adu, da kuma Ali Bolion Lawrence daga jihar Delta a ma'aikatar kasafi da tsare-tsare. Akwai kuma Uwefo Osare Nona Clement daga jihar Edo da aka tura ma'aikatar lafiya, da Abdullahi Abdulaziz Mace daga jihar Katsina a ma'aikatar sadarwa, da Adebi Bolaji Adekunle daga jihar Lagos da aka tura ma'aikatar kwadago, sai kuma Ibrahim Musa wanda daga jihar Nasarawa da aka tura ma'aikatar albarkatun ruwa. Rahotanni na cewa an kwashi artabu tsakanin jami'an tsaro da askarawan ƙungiyar masu rajin kafa jamhuriyar Biafra, lamarin da ya auku ne a garin Ekwulobia da ke ƙaramar hukumar Aguata a jihar Anambra, yayin da 'yan ƙungiyar ke jiran isowar shugaban su Nnamdi Kanu domin wayar musu da kai akan kada su bari a yi zaɓe a garin. Wata majiya dai ta ambato Nnamdi Kanu na cewa ba za su taɓa bari a yi zaɓe a jihar Anambra ba matuƙar ba a fara zaɓen raba gardama domin samar da ƙasar Biafra ba. Majiyar ta ce tun da misalin ƙarfe 8 na safe jami'an tsaro suka garin na Ekwulobia, amma hakan bai hana 'yan Biafra gudanar da hidindimin su ba, inda suke rera waƙe-waƙen yaƙi tare da ɗaga tutar ƙasar Biafra. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Nkiruka Nwode ta ce sun sami ƙorafe-ƙorafe daga al'ummar yankin cewa wasu mutane sun rufe musu hanya, don haka aka aika da jami'an tsaro suka fatattake su. Majiyar Majalisar Dokoki ta Jihar Kwara ta amince da dokar haramta gidajen karuwai da bukukuwan nuna tsiraici a otal-otal da ke faɗin jihar. Majalisar ta zartar dokar ne bayan amincewar 'yan majalisun akan wani ƙuduri mai taken haramta gidajen karuwai da bukukuwan nuna tsiraici a jihar Kwara. Wata majiya ta ce tuni majalisar ta ja kunnen masu kula da otal ɗin gwamnatin jihar da masu manya-manyan hotel-hotel guda takwas masu zaman kansu akan bukukuwan nuna tsiraici da kuma gidajen karuwai. Shugaban majalisar ya umarci duk masu otal-otal a jihar su daina gudanar da irin waɗannan munanan al'amura. Ya kuma buƙaci su sanya kamarorin ɗaukar hoton bidiyo na sirri domin bibiyar abubuwan da ke gudana a wuraren, lamarin da ya ce zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gano ɓata gari.
Sannu da sauka dan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Gwamnatin tarayya ta ja layi kan batun da ya shafi maganar kalaman ɓatanci a ƙasa baki ɗaya. An ji mai riƙon mukamin shugabancin ƙasar nan, Farfesa Yemi Osinbajo, yana barazanar cewa dukkanin wanda aka samu da tada ƙayar baya ko aka samu da cewa yana kalaman ɓatanci, musamman dai wanda zai tada matsaloli a Najeriya, za a hukunta shi. Ya ce gwamnatin tarayya ba ta sako-sako ba wajen ganin cewa an girmama juna yadda ya kamata, domin Najeriya ƙasa ta mutane da dama, a don haka kowa ya girmama kowane ɓangare. Yadda kudancin Najeriya ka fito, girmama wanda yake arewacin Najeriya, haka ma yadda daga arewacin Najeriya ka fito, girmama wanda yake kudancin Najeriya. Ya ce ai kalaman ɓatanci a iya cewa ta'addanci ne, a don haka akwai buƙatar Najeriya ta zauna ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, domin a ɗaura yadda ya kamata. Ya ce ƙarshen shugabancin Muhammadu Buhari ba za su kauda ido gabarin cewa Najeriya ta kasance a take buƙata a halin yanzu ba. Dole ya ɗauki mataki na tabbatar da cewa an magance dukkanin matsalolin da ake ganin ka iya rarraba kan 'yan Najeriya. To koyaushe hakan zai fara aiki ga 'yan Najeriya, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. Harin da aka kai wa hukumar EFCC a babban birnin tarayya Abuja, wanda ya faru a shalkwatar ta ranar Laraban da ta gabata, yana ci gaba da ɗaukar hankalin 'yan Najeriya, musamman dai masu fashin baki kan harkokin da suka shafi harkokin tsaro da kuma siyasa. Ana kallon cewa yaƙi da cin hanci da rashawa da ake ƙashin shugabancin Muhammadu Buhari shine yaƙi da cin hanci da rashawa shi ma ke dawowa yana yaƙar mutane baki ɗaya. Kan haka ne muka tuntuɓi wani shugaban wata ƙungiyar farar hula da ke babban tarayya Abuja, Mu'awwal Musa Rafsanjani, domin ya ƙarin haske kan wannan batu da ya faru da kuma irin abubuwan da yake ganin cewa zai biyo baya a nan gaba.
Mun yi Allah wadai ga wannan hari da aka kai wa hukumar EFCC a Abuja, kuma da alamu duka ya nuna mana kan cewa waɗanda ba sa ƙaunar Najeriya ci gaba da kuma a yi maganin cin hanci da rashawa, waɗanda suke amfana da cin hanci da rashawa su ne suka kai wannan hari, su ne suke da hannu akan yadda za a kawo cikas wajen ci gaba da yaƙin tsarkake Najeriya da 'yan Najeriya ga rashawa da ta yi musu illa da ta yi kanka a Najeriya. Saboda haka mun goyi bayan wato EFCC da kuma gwamnati da ƙoƙarin ta na yaƙi da cin hanci da rashawa. Duk wanda aka samu hannunsa da shi akan wannan abu, muna fatan gwamnati za ta kama shi ko kuma za ta kama su ko kuma za ta kama ta don a samu a yi musu hukunci sosai, zamanto ya zamanto darasi ga waɗanda suke adawa da yaƙi da cin hanci da rashawa.
Maharan lokacin da suka kai harin, an maji sun ajiye wani ambulan a nan hukumar EFCC, suna gargaɗin wani ɗaya daga cikin jami'in su da ke binciken waɗanda ake zargi da cewa ya yi takatsantsan, in baka ba za su hauren mai. Me wannan yake nunawa kenan?
Wannan ya nuna mana kan cewa dole ne gwamnati ta tashi tsaye ta yi ƙoƙari ta ga ta tabbatar da kan cewa akwai dokan nan da take kare masu yaƙi da cin hanci da rashawa ko kuma waɗanda za su tona cin hanci da rashawa. An samu doka don zamanto an kare waɗanda suke kamar wasu blower wanda suke tona asirin cin hanci da rashawa. Wannan ya nuna mana muhimmancin wannan doka yanzu. Dole ne a tashi tsaye a tabbatar da kan cewa mun samu wannan doka don a samu a yi ƙoƙari a tabbatar da protection na waɗanda suke ƙoƙarin yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya.
Wani ƙarfin gwiwa za ku ƙara ma ita hukumar EFCC da kuma waɗanda suke taimaka ma ita hukumar domin gaya musu ga waɗanda suka saci kuɗaɗen 'yan Najeriya?
Za mu ci gaba da bawa EFCC goyon baya kuma mu ci gaba da taimaka musu don ci gaba da aikin da suke, saboda mun ga cewa aikin da suke aiki ne na taimakon ƙasa, aiki ne na gyara ƙasa, aiki ne na kawo wa ƙasa mutunci da martaba. Wato duk waɗanda suke adawa da EFCC da kuma shugabannin EFCC a yanzu haka ɗin nan, so mutane ne waɗanda ba sa ƙaunar Najeriya, ba sa son kuma Najeriya ta ci gaba. Saboda haka mu a matsayin mu ne ƙungiyoyin sa kai yaƙi da hanci da rashawa a Najeriya, za mu ci gaba da ba wa EFCC da sauran hukumomin Najeriya na yaƙi da cin hanci da rashawa taimako da goyon baya don a samu a tsarkake Najeriya, a fito da Najeriya daga cikin ƙungin bala'i da muka shiga da cin hanci da rashawa.
Irin wayannan abubuwan da suka faru, a iya cewa kenan suna faruwa ma a ƙasashen da suka ci gaba?
A irin ƙasashen da aka ci gaba, saboda akwai cikakkun tsaro ko kuma dokoki ko kuma hukunci ga duk waɗanda aka samu, za ka ga zai wahala su yi irin wannan ta'addanci su wuce. Amma a nan Najeriya, saboda waɗanda ya dace a ce su suke hukunci ko kuma suke hana cin hanci da rashawan, su da kansu ana da sa suna da hannu wasunsu a cikin irin yadda ake wato taɓarɓara ko kuma ake rugurguza ƙasar, ake sa ta cikin wannan kangin bala'in cin hanci da rashawa. Saboda haka akwai bambanci. Can ƙasashen suna da strong institution, cikakkun hukumomi, akwai cikakkun tanaje-tanaje da za a yi maganin duk wanda yi wannan aka same shi da hannu a irin waɗannan al'amari. Amma a Najeriya, idan an taɓa mutum sai ce ai shi dan kabila kaza ne, ko kuma dan ɓangaren kaza ne, ko kuma dan addini kaza ne. Saboda haka ana amfani da waɗannan addini ko ɓangaranci ko jinsi dan a ci gaba da sace kuɗin ƙasa, a ci gaba da sa Najeriya cikin kangin bala'i na cin hanci da rashawa.
Awwal Musa Rafsanjani kenan, mai rajin tabbatar da cewa an yi adalci a kowane ɓangare, shugaban wata ƙungiyar mai zaman kanta ta farar hula a Najeriya, ke karin haske kan batun da ya shafi maganar kai harin da aka kai wa ita hukumar EFCC a shalkwatarta a birnin tarayya Abuja, wanda ya gudana a ranar Talatan nan, wanda ya ce akwai buƙatar a ƙara yin taka tsantsan. Batun da ya shafi zanga-zangar nan da aka yi, wadda aka kwashe kwanaki ana yin ta na ganin cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo Najeriya ko kuma ya sauka daga kan mukaminsa, wanda ƙarshe ta ƙare ba tashi ba, domin Charlie Boy an tarkata shi zuwa inda ya fito, ganin yadda waɗansu mutane a birnin tarayya a cikin kasuwar Wuse suka tankaɗa ƙiyarsa da tabbatar da cewa ya fita daga kasuwar, ganin irin wannan zanga-zangar da ake yi. Jama'a dama na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan yadda wannan zanga-zangar ta ƙare da kuma irin abubuwan da suka biyo baya. Akan haka ne muka tuntuɓi wani mai rajin tabbatar da cewa an yi adalci a Najeriya, kuma mamba a wata ƙungiya na tabbatar da cewa an samu daidaito, Malam Suleiman Muhammad, ya yi ƙarin haske kan irin abubuwan da suka biyo baya da kuma irin kalaman da mutanen Najeriya ke ci gaba da yi kan wannan batu.
Alhamdulillahi, wato su waɗanda suka yi wannan zanga-zanga a matsayinsu na 'yan ƙasa, da yake da yawa duk interpretation ɗin constitution ɗin Najeriya, dokoki, abin da ya sani shine citizen. To a matsayinsu na 'yan ƙasa, ana iya cewa suna da 'yanci da kuma daman su bayyana abin da ya musu daɗi ko akasin haka. To sai dai tashin tashina da aka samu sanadiyan inda suka je bayyana irin waɗannan ra'ayoyi nasu shine kasuwa, cikin kasuwa a Abuja, wanda kasuwa ne wanda yake cike da al'umma, ana hada-hada na yau da kullum, wanda da yawa duk waɗanda ke yin zanga-zanga ko fitowa don su nuna ra'ayinsu, su bayyana ra'ayinsu, musamman a shi a garin Abuja, akwai wurare waɗanda aka sani. Akwai mata ɗin nan waɗanda ake cewa masu Bring Back Our Girls, suna da wurare waɗanda suka saba yi. Akwai kuma mutane daban-daban inda zai ɗauki hankulan mutane, irin su Eagle Square, su National Secretariat, inda da yawa nan ne dandazon mutane da ma'aikata da kuma ido na ƙasashen waje da duniya ike, ba a kasuwa ba. To duk wanda ya ji labarin cewa an shiga kasuwa, to kaga an je ne kila a dagula koko a dakatar da hada-hada waɗanda su 'yan kasuwa suke yi na yau da kullum wurin nema wa kansu abin masarufi da kuma abin da za su rufa wa kansu asiri. To wannan abin lallai shine ya harzuka waɗanda ake cewa 'yan kasuwa, duk da mun ji kafafe na watsa labarai na kudu suna cewa wai wasu ne wanda ake cewa wai baro pushers, wanda wannan kalmomi ne waɗanda yake na cin zarafi da kuma cin mutunci ga 'yan ƙasa. Kuma wannan yana daɗa kawo farraƙa, saboda kalmomi ne waɗanda ake cewa hatred speeches, irin waɗanda ake amfani da su musamman a yanzu, kamar yadda 'yan kudu sukan yi wa mutanen arewa. To wannan kalmomi da su ma kafafen watsa labarai musamman na kudu suka ɗauka bai dace da a yi amfani da shi akan ɗan ƙasa ba. Kuma shi tura baro ko neman na kai ba laifi ba ne. Bilhassali ma duk waɗanda ake gani a Abuja ɗin, wasu waɗanda suke ma'aikata ne a yau da hakan suka fara.
Wani ya je neman aiki ne da takardunsa na makaranta, ya kammala komai, amma tunda babu abin a hannu, dole ya nema wa kansa abin yi. Kuma wannan shine kiraye-kirayen da gwamnati ke yi a kullum na mutane su nema wa kansa abin da za su dogara da kansu. To kuma babu inda wannan abin ya zama kuma wani abin kushewa ko tozartawa da sauransu.
To, me za ka ce dangane da harin da aka kai ofishin hukumar EFCC, wato hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda menene wannan yake alamtawa? Yana alamta yaƙi da cin hanci da rashawa ya dawo yana yaƙar gwamnatin tarayya ne ko koya?
To, wato shi wannan ana iya kallon abin ta mahanga biyu. Na farko dai, shi mai girma shugaban ƙasa, ko kafin ya tafi wannan neman lafiya ɗin nan, watannin baya da tsawon lokaci, ya yi bayani da bakinsa cewa shi wannan yaƙi da ake da cin hanci, to shi ma yana fa is fighting back, yana kuma dawowa, shi ma yana yaƙan masu kuma yaƙan shi wannan cin hanci ɗin. To in ka ɗauki ta wannan ɓangaren, kana iya cewa e, lallai su waɗanda ake yaƙa ɗin su ne suka dawo suke ƙoƙarin tabbatar da cewa wannan yaƙi da ake da cin hanci bai yi nasara ba. Suna ƙoƙarin su karya gwiwan waɗanda suke ma'aikata ne na wannan hukuma ɗin, kuma su tsoratar da duk wani wanda yake da hannu, musamman wannan al'amari da ake cewa na whistle blowing ɗin nan. Kaga ko shi da ya fara tasiri, amma yanzu ya yi ƙasa matuƙa saboda tarnaƙi da ake kawo masa da kuma dokoki da ake dabaibaye shi da shi, na cewa to duk wanda ya fa sanar, in aka je aka diba aka ga akasin haka ne, to shi ma doka za ta hau kansa da sauran waɗannan irin dokoki ɗin da ake kawowa. In kuma ka duba abin ta wata mahangar daban, ga duk wanda ya san yadda garin Abuja ike da jami'an tsaro ta ko'ina, da kuma inda aka yi bayanin cewa an kai wannan hari ɗin, to ba zai yi tunanin cewa mahara ne waɗanda suke ƙoƙarin su hana shi wannan yaƙi da cin hanci ɗin ba. Sai dai ya zamo a alakanta shi da waɗannan abubuwa na tashin tashina da ake cewa na ta'addanci, shi ne burbushinsa yake dawowa.
Malam Suleiman Muhammad kenan ke karin haske kan batun da ya shafi maganar waccan zanga-zangar da aka yi da kuma irin abubuwan da suka biyo baya ga su masu zanga-zangar, wanda ya fashin baki tare da fahimtarsa kan irin yadda ya kamata a ɗaura al'amarin baki ɗaya. Batun da ya shafi maganar jam'iyyar PDP, ganin yadda ta riga ta dawo yanzu da karfinta kamar take faɗa, da kuma bambancin taro ta yi a birnin tarayya Abuja a makon da ya gabata. Jam'iyyar PDP ta dawo tsaf domin ganin cewa abubuwa suna tafiya yadda ya kamata, kuma za su ci gaba da tuntuɓa wajen ganin cewa an samu abin da ake nema ko kuma su karɓi mulki ma a shekara ta 2019. Shin ko hakan zai yiwu ga jam'iyyar PDP? Tambayar da muka yi wa Comrade Bello Sarki kenan, dan jam'iyyar PDP wanda ya halarci wancan taron da aka yi a birnin tarayya Abuja.
Zan ce convention ɗin nan abu ne da muka yi matuƙar farin ciki a kai, abu ne da ya nuna cewa jam'iyyar PDP, duk da ƙoƙarin miskila da ɓata ta da aka yi ƙoƙarin yi har da kawo Modu Sheriff, Allah ya zo ya cece mu, ya nuna cewa har yanzu jama'an Najeriya suna tare da PDP 100%.
Me kake nufi da cewa ƙoƙarin ɓata ta da aka so yi har aka kawo Ali Modu Sheriff? Me kake nufi?
Saboda mun san cewa ita gwamnati mai ci, gwamnatin APC, ita ta ƙoƙarin amfani da shi Sanata Ali Modu Sheriff, tunda ta san cewa ba ta. To ai in ma zargin ne, ka bar ni ne in yi zargin ma, ko ba haka ba? Saboda me? Mun riga mun sani, muna da kuma facts cewa ita ce ta yi ta ƙoƙarin amfani da Modu Sheriff dan ba ta yi wa 'yan Najeriya abin da suke so. So ba ta son jam'iyyar adawa ta yi tasiri, kuma ta ga cewa PDP za ta yi tasiri, suka yi ƙoƙarin amfani da shi dan su ga cewa sun bata jam'iyyar PDP. To Allah kuma, da yake Allah ba a zalimin kowa ba ne, kuma yana son Najeriya ta yana son demokradiyyar mu ta ci gaba, yasa ya sa maka magance wannan yanzu aka yi taro.
Amma Wasu ma sun ce a irin wayannan abubuwan da kuke zargin jam'iyyar APC da shi, abin da kuka jam'iyyoyin adawa ne lokacin da kuke riƙe da
Wanda jam'iyyar adawa aka yi wa? Ba wanda ai jam'iyyar adawa na da muke riƙe da madafan iko, ai lokacin sun kasa ne, sai da suka je yanzu suka samu suka hada wannan.
Menene zan kira shi? Ba haɗaka ban ka ce kawai dai sun haɗa wani ɗan alliance nasu na wanda har yanzu jam'iyyar APC ba jam'iyya bace. Ita APC ba jam'iyya bace, kawai mutane da suka haɗa kansu dan su ga yadda za su ƙwace mulki. Shi sa ga tunda suka hau, banda faɗace faɗace, banda yaudara, ba abin da suke. Ya nuna cewa ba jam'iyya bace, ba a haɗa suke ba. A ce tunda suka hau yanzu ana kusan shekara 2 da wani abu, ba su taɓa yin taron convention ba, ba su taɓa yin wani taro ko a jiha babba ba, ba su taɓa zaɓen shugabanninsu ba da sauransu. Ko yanzu zaɓen shugaban da suke ƙoƙarin yi, kaji kurakuran da ke ko ina, inda an zauna ana kiran wasu suna London ana ce su ba da sunaye, bayan ya kamata ne a tsaya a zaɓi delegate waɗanda za su je su kaɗa ƙuri'a a Abuja da waɗanda za su kaɗa a jihohinsu. Ka gani har a nan jihar Kaduna, har sai da kuma kuka sha da kanku ku yan jarida, aka kuma fasa wasu kai.
Dan Juma Sarki, Menene sakamakon convention ɗin da jam'iyyar taku ta PDP kuka yi?
sanatoci ma suka sha da
Menene talaka zai gani?
Abin da talaka zai gani na farko shine ya karawa shugaba mu na jam'iyyar PDP, Sanata Ahmad Muhammad Makarfi, wa'adi na wata 4, wanda kuma zai sa shi ya tabbatar cewa ya kawo hanyoyi da za a ƙara inganta jam'iyyar PDP, a ƙara kawo jama'a cikin PDP, a ƙara fito da hanyoyi da za a samu PDP nan, kamar yadda sunanta ya ce, power to the people, a wani mika jam'iyyar ga mutane, ga mambobinta, don duk abin da za a dinga yi a jam'iyyar ba mutum ɗaya ko biyu ko uku za su zauna su yi ba, 'yan jam'iyya ne za su yi wannan.
Kenan nan da watanni 4 kenan za a yi zaɓen wanda suka kasance shugabanni.
Shugabanni na dindindin. Ko banda haka, za a akwai tsare-tsare da za a yi, akwai canjin kundin tsarin mulkin jam'iyyar PDP da za a yi, wato constitution, inda za a zauna a ga cewa an rarraba, an gyaggyara hanyoyin da zai inganta harkokin matasa na jam'iyyar PDP, mata da nakasassu. Nakasassu za su samu gefe nasu, wato abin da ake kira physically challenge wing, akwai youth wing, akwai women wing, dan a jawo. Za a ƙara yanda delegate delegate tun daga ward har zuwa national, yanda za a dinga zaɓen su, kuma an ƙara yawan mutanen da za a dinga zaɓa a delegate su zaɓe, wanda yawancin mutane za su samu. Zai yi wahala wai dan mutum kana da kuɗi ko kana jin kai wani babba ne ka tsaya ka ce mutane dole dole ga wanda ke so, ba zai yi ba.
Comrade Bello Sarki kenan, dan jam'iyyar PDP, ke karin haske kan batun da ya shafi maganar dawowar jam'iyyar PDP a Najeriya da kuma irin adawar da yake ganin cewa za ta iya yi a halin yanzu. Masu kallon mu tare da masu sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonninku na siyasa, musamman dai a bangarori da dama, musamman abubuwan da suka shafi maganar unguwanninku, ƙananan hukumominku, garuruwanku da jihohinku da ma ƙasashenku da kuke kallon Turbar Demokradiyya kai tsaye a shafinmu na Facebook, Turbar Demokradiyya. Kar ku sake a baku labari kan irin abubuwan da ke faruwa, musamman dai a siyasance a wuraren ku, domin ku aiko mana kuma mu karanta. Za kuma ku iya kallon wannan shiri na Turbar Demokradiyya a YouTube, musamman dai shirye-shirye wanda suka riga suka kubuce muku. Sai mun ji daga gare ku. To da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya kai mu.